Ne ya ɓaci, raina ne ya ɓaci, ba wani abu ba ne. Kai da ake gani ɗan iska, ko kuma ana ganin ku taron 'yan iska, ba ku san kuna zaune da 'yan iska kuma ku a tantar da ku ba ne. Yarinya za ta ɗauki liƙabi ta zauna a gida tana komai nata kamar Salaha, amma mene, ita ne babban 'yar iska, tana zaune a gida. Su ake mu kallon salihai, oke, su 'yan aljanna, mu 'yan wuta, mu da muke neman halas. To na rantse da Allah, an kun san tsiyan da yaran nan ke tsulawa a faɗin Najeriya, wallahi tallahi kare ba zai ci ba. Mama, shekaran ki 5 ba ki hau jirgi ba, yarki ta hau jirgi zu Abuja. Baba, mai ta je yi? Mama, mai ta je yi? Mai ta je yi? Halas take nema ko haram? Mu kuma kuna gani ne iya wuya dai, zufa dai, muna hawa gari gari, kuna gani muna neman tarkoban mu, amma mu ne yan iska, mu ake kallo a iska. Su kuma manyan kasan an ce su tallafa, ba za su taimaka ma ba. Dan Allah fa, neman ka suke da wani lalatan ko da wani abu. To mu ba mu lalata ba, bari an yi iskanci da mu ko ba bari an lalata da mu ba. Dan Allah dan Annabi, ku duba wannan lamarin ku gani. Manyan kasan mu ke neman su ya mama, mama ki gane, manyan kasan mu ke neman su. Mu ba su ba su jari ba, ba su ba su koma, amma mene, lalata da su suke yi, ba wani abu ba. Kuma shi sa ba za mu samu ci gaba a Najeriya ba, a zaman lafiya, ko da yaushe cikin rigingimu, nan an yi can, an yi can, an yi can, kullun zina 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 ta zama ruwan dare fi sabilillahi. To mu da ake ganin iska, mu neman na kanmu muke yi, su kuma can su je su ci gaba da. Wallahi ranar tashin kiyama akwai hisabi, wallahi akwai hisabi, ku kula. Mamu, ku dinga la'akari da yaran ku. 200, 300 haka suke harba shi cikin Abuja, 200, 300, 150, 50, 70. Ga uwar zoma, ga kuma kawalai da suke has connection, ana waye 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 fi sabilillahi. Abun ya ishe ni na bashi sa na fito in yi magana, saboda mene? Mu ake kallo a in iska, mu da muke neman halal nan mu da zufan mu. Kai ku taba doron uwar su ma kai da uwar sa.
P P P P P P P P P rit fofo kake kowa ake kiranka. Bawan Allah, baran gaya muku na ba ai duk wanda kake faɗa da kake cewa suna gidajen iyayensu, suna suka hijabi, suna nuna suna Allah ne, kaza da kaza da kaza da kaza, ai sun killace kan, sun ɓoye abin da suke, ba su fito da shi sun nuna shi a fili ba. Wace sana'a ne koya maka yi batsa? Sana'a ba za ka yi sana'anka ba? Kai yaban annabi mana, in dai kana so ka yi dan Allah ne, kai sana'a mai kyau mana. Ga sana'o'i daban-daban da za ka iya yin su, sai sana'a nuna badala a doron kasa da faɗan abin da bai kamata ba. Ka manta tarbiyan kowa, ka manta tarbiyan kannan, ka manta tarbiyan kowa, ka zo ka ce ni ku da kuke sana'a ga kana wani buɗe bakin kamar wani tsohon kare, kana mutane magana. Abeg, get out, get out of here. I don't blame you. Na blaming din so-called idiot and foolish people da muke da su, da suka ɗauke ku as role models ko kuma celebrities. Su suka ba ku wannan damar. Sana'an kaɗan banza, sana'an kaɗan wofi. In sana'an kaɗan kake so ka yi, ba ga su M Sharif ba suna wakan soyayya? Me yasa baka join wannan kuɗin ba? Ko an gaya maka ba za ka yi kuɗi da duk inda kake ba? In kana da baiwan abu, kana da shi ne kawai. If you're talented, you're talented ne kawai. Nobody can take that talent from you. Mun san wannan. But amma kuma talent ɗinka na adala, na ɓata 'ya'yan mutane, talent ɗin cuɗanya da mata da shafe-shafe da mata, kun nuna ma duniya iskancin ku. Ai duk wanda ya ɓoye zunubin shi, ana mai tunanin shari'a, ana mishi zaton zai iya tuba, zai daina abin da yake yi. Kun nuna ku a fili, ina kuke so mutane su mu sa muku albarka, mu ce kuna yin daidai? Aba, get out.